Sa abu da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki bari da daddare zo in ɗauke ki mu je can mu kwana mu huta, saboda mu guje wa hayaniyar da take cikin wannan gidan nan.
To shikenan, in dan wannan ne babu damuwa. Allah ya kai mu dare, idan dare ne kawai sai ka zo.
Allah ba ni an ba. Allah ya tsine wa karuwa. Lallai karuwa ta nuna mu cewa ita ba ɗan goyo ba ne. Allah ya tsine wa karuwa. Wato ina can ina miki hidima. Lallai karuwa ba ƴar halal ba ce, kuma karuwa ba ƴar goyo ba ce. Ni ina can ina ƙoƙarin in ga na hidimta miki, na zo na faranta miki. Ashe ke nan kin kawo wani ya zo yana ɗebe miki kewa. Ni ina can gasa karkari, can gasa shasha. Kina nan kina ma wani hidima, wani zai ƙaru da ke. Ni ba ƙaru da ke ba, ina nan ina miki hidima kin mun wannan tsiyar. Amma sabu iya magana Hausa suka ce aikin banza uku ne. Ciyar da agola, sa'annan ciyar da ƙaton banza, sa'annan kuma sai ciyar da karuwa, sai shiga maganar da ba taka ba. To har ma gwanda ciyar da agolan ka samu lada, ka kawar da wannan maganar. Ka zo ka ciyar da agolan ka samu lada, amma ni yanzu na fi yarda da aikin banza biyu ne. Eh, shiga maganar da ba taka ba da ciyar da karuwa da aikin banza biyu kenan. Amma ciyar da agola wannan lada za ka samu. Ar wahala. Ina can ina hidimta miki, ga na faranta miki. Na siyo nama, na siyo leshi wai dan faranta miki, ba shi ba a cikin lissafi. Dan ka miki ga na faranta miki, amma ina da aikin banza. Na zo na tarar da ke da wani katoto. Aikin banza, aikin wafi. Wanda ba ina halar ba. Ashe wannan hidimar ba ƴar kirki ba ce? Duk wannan hidimar saboda ita ne. Kin ga kayan shayi, ga fa har da leshi ba mu ci a cikin lissafi. Na kawo da fara mata mata sai na tarar da ita da wani katoton banza. Tun da ke Allah ya ci shekin go, ki je ki hidimta wa kanki ke kanki. Kaɗan ne daga cikin farantawa irin tawa. Ban ji ba abin da kika ce ba. Kaga an kuma kenan mace ta haifi mace. Ita ma mai ta ce mun ta gode da ƙwarin gwiwa in ji shi ya fita na gode, amma sai ta mun a ciki. Mai na gode. Kaka ce kanin jatumunta ne ba ko kanin jatumunki ne ake a duka ki ce godiya miki. Bare ba su hidi ba su haɗaɗa. A nan ba nake muka haɗu da ki. Allah da jatuma ta ma na kai ba duk da yafi. Ko a zo ana ta muku hidima amma ba a je gidan kuma a ci indomi ku je kuna faɗa.
Kin san wani abu, Safara? Ni fa a rayuwata gaba ɗaya da na san zan haɗu da ke ko, to da ba zan yi mu'amala da wata mace ba kwata-kwata.
Allah.
Allah ina ga miki. Saboda ni kaɗai ni na san wace ce ke yanzu a rayuwa a duniyar.
Alhaji na Safara. Ɗan Alhaji Safara, gaskiya da abinci mai daɗi ya fi ɗan uwa mahukunci. Kaka ga safaranka. Eh, ɗan Alhaji na Safara. Na Safara. Ɗan Alhaji Safara.
Ango, cire na saman ki ba ya ki aje.
Godiya nake ɗan Alhaji.
Ki aje masa.
Wani baka da kyauta bacci ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji mai ungo ungo. Ɗan Alhaji mai zo ka karɓa. Eh, kaka ga Safara. Gaskiya da abinci mai daɗi. Eh, ina godiya ɗan Alhaji. Eh, ina godiya. Eh, wannan farinta ne. Wannan farinta ce. Eh, wannan farinta ce. Wannan farinta ce. Wannan baka ta ce. Kamar tukunyan gidan biki. Amma ta shafa mai. Kuma ta ɗaya ta ɗashe fuska. Eh, ƙosashiya. Ramiya. Ƙosashiya. Ramiya. Ƙosashiya. Ƙosashiya. Ramammiya. Ramammiya take ne kowa kuma ya sani. Ni ma na sani. Ramammiya. Ƙosashiya. Ramammiya. Ƙosashiya. Ina Alhaji na Safara. In godiya nake da Alhaji na Safara. Allah ban zumunci, Allah ban ƙaunar ku.
Abin da kai ban ji daɗi.
Rigima da mawaƙi ba daɗi. Ai Alhaji tun da ka sa baki shi ke.
Gashi nan.
Yana shi ne wannan?
Eh, shi ne.
Taso mu je.
Haba. Ni ne fa zo. Ni ne ɗan zaune zaune.
Ya Zuwa sai ta yi report ɗin sai ya mata rashin mutunci.
Eh?
Shi ne yanzu za mu tafi da shi.
Ba na ki bari. Ba a shiga aikin ku. Amma ka san ko ka san me gida. Ba ka san ni ba ne?
Na san ke Alhaji.
Lilo na kan deck ne ana shi na kan abin
Eh, shi na baro ma gurin.
Ka ga DCO alƙawarin mu na nan. Kuma in ka koma yanzu ka rabu da wurin su Lilo, shiga wurin DPO ka ce maganar da ke nan ai ni ne nan a nan gida ne. Na ce na ɗauki kes ɗin ni zan kai shi.
To shi.
Eh.
Kuma rigimar ta cikin gida ne.
Wancan gida ba mun haɗu ba ne da kai ma.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ko ai ko kun abin ko ita ta can gidan.
Eh.
To ai ba daɗi ma sai ka gaya mutum da wuri. Je ka sai na zo.
To shi kenan.
Sai na zo.
To, abin da na cikin gida ne.
Ke ni sai kike mu.
Ai ban san ka sani ba. Ina na san ka san ma da magana ba ma zan kuskura ka yi shi ƙara ba.
Ka san zafin kishi. Wai dai in dai son nan ya shiga dole sai sun ji wani abu a rai. Ni in na ganta da wani in ji zafi, ita ma ta gani da wata ta ji zafi. Har yanzu tana so na ba ta so na ba.
A yanke wannan soyayya ni na soke wannan soyayya don Allah a bashi.
Caɗin so Allah ya kiyaye.
A bashi. Tun da kaga ta je a can wurin DPO ta kai magana. Nan da an turo wani eh.
Ai in ka sake jin na ce wani abu to sai dai alheri a kanta tunda dai ka shiga cikin maganar nan.
Magana ƙari.
Kuma mu ai muna girmama na gaba.
To shi ke nan.
Yanzu da ba don kai ba Alhaji na san irin cin mutunci da za a yi mun an je can.
Wala wala za yi.
Wallahi Alhaji da ba dan kai ba wallahi ba zan daga wannan mutum ba sai da ya fi mugun raina mun wayo.
Ke a ke rigimar da kuke ɗauka ku ɗauki rigimar ku kai caji ofis. Kin san su daga caji ofis. Shi wannan ban yi zo akan tsarin an kashe kaza ne. Je ka wani eh je ka.
Wallahi. Duk wanda ya kai ka wajen 'yan sanda bai nemi maslaha da kai ba.
Eh je ka je ka da.
In maslaha ne akwai inda za a kai ka.
Yau je ka magana.
Amma a maganan ya wuce Alhaji.
Ya wuce shi ke. Ya.
A ai Alhaji ba magana ne ba komi ni na san me na faɗa kawai Alhaji ba komi ya wuce.
Ka yi ka gama.
Wallahi baki isa ba. Ai da na ga kin leka man gida. Zurun na yin ga hankali.
To ai kin yi wasan rere da gidanki ne shi yasa na leka.
To wallahi ba zan bayar ba. Ba zan bayar da kuɗin ba.
Kinga, wallahi in ba za ki sa mata ba ni kawai na tashi. Ni ma na tashi.
Wallahi ba ku isa ba. Ba ku isa ba wallahi ba zan bayar ba, ba zan ba da kuɗin ba.
Ni za a buɗe wa ido? Na dai riga na ci.
Ba zan bayar ba wallahi.
To wallahi baki isa ba. Ni za ki nuna wa bariki?
An nuna miki ban bayarwa.
Ke dai kin san ta riga ta ci ko ba haka ba? Kin ga ni ga kuɗin ki na yi furi.
To wallahi ni ban bayarwa.
Ba za ki bayar ba?
Ba zan bayar ba.
Ba za ki bayar ba.
Ban bayarwa.
Wani ci.
Ban bayar ba.
Wannan yarinyar sai da ta san sanda zan zo sannan kika tashi kika fita. To lallai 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 yarinyar nan so take ta ja min aiki. Za mu ɗau mataki a kai. Hidima. Dan Allah ina kika gane mun wannan irin waya?
Ni kuma? Ka tambayi ka hanyar ban sani ba. Ni dai abin da ido na ya ganin mu. Tun safe ta fita da cikin katin saurayi. Ban ƙara ganin gifta ta a cikin gidan nan ba ga shariyar mata yi.
Saurayi fa kika ce?
Ƙwarai maka da gaske. Saurayi garjejen ƙaton ma kuwa.
Kuma ƙato ba yaro wanda za a iya ɗauki ba.
Baka taɓa sani ba ma tukunna? To in gaya maka ba yau aka fara ba. Sau tari in ta fita sai ta daidaici lokacin dawowarka za ta shigo. Kai wani lokacin ma in taƙaita maka sun yana cikin ɗakin za ta leƙa ta leƙa ta ga cikin gidan nan in duk kowace ta zauna a ɗaki sai fit ya fice yau ne ka gani.
Yarinyar nan tana nema ta ja min azumi 61. Zahiri. Tana so ta ja.
To kuma nawa aka yi dama an daɗe ana yau ne ka gani.
Allah hidima.
Allah an daɗe ana yau ka gani.
Hidima. Zo zo ki zo ki.
Na?
Zo ki. Tabbatar miki da ni ba ƙaramin mutum ba ne. Wato ina ya Allah babu ya Allah so nake yi in baki DPO gidan nan. Duk wani shige da fice na wani bayani da za a saka a wannan sanar mun da gaggawa.
Alaikum salam.
Na'am, na'am, ya Alhaji. Assalamu alaikum.
Tashi lafiya alhajin Allah.
Lafiya.
Na'am. Awalan ana Ahmad Aliyu Tage.
A'a, don dakata da wannan larabcinka. Ni ba jin larabci nake ba. Ka gane? Kuma ina da wani abin yi na ga alaman za ka ɗauko dogon magana. Me ka?
Mun zo ne mu saka akan hanya dodar yadda za a samu tsira gobe a fahimci yadda rayuwa take. Yani Alhaji, idan Allah ya sa lokacin da mutum numfashinsa ya tsaya, yani ka tafi barzakh, to duka ayyuka na alkhairi yani komai yana tsayawa. Wannan dai shine yani muna buƙatar taimakon masallaci.
Ko da Allah ta ka.
Na'am.
Inda kuke yin sallah. Me ya samu sallah?
To da yani muna yin sallar mu a ƙofar gida. Sai mu taru a guri haka ƙofar gidan Alhaji Yushau, a nan muke sallah. To idan Allah ya yi ikon sai zubi da ruwa, to sai dai kuma kowa ya koma gida ya je a gida. Kaga yani babu jami'i.
Akwai la na kasu.
Na'am.
Eh, karatu ai ko me kake da duniya akwai lalurra.
Na'am.
Eh, lalurra ya ginda ya tunda ku ba ku da shi.
Idan kai sallah kai kaɗai yani kana da lada guda ɗaya.
To.
Idan kai cikin jam'i yani kana da lada kusan 26 ko da biyar.
Don Allah in za mu magana mu na mutum da mutum mu yi.
Na'am.
Kada ya taɓa min dukiya. Yanda ai na sha wahalar dukiyar nan kuma Ubangiji Allah ya bani shi.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Ai ba kai za ka zo ka gaya min ba.
Yani karatu muna yin a cikin dukkanin gidan mutane, yani ɗan shaguna da suka fufu da cikin gidajen suke aje baki.
Ni in ne haka ina ganin na tauye mutane.
Na'am.
Tunda abu ne na samun lada.
Na'am.
Ko? To me zai sa tunda kuna shiga shagunan mutane yan wurare kuna samu, ai kaga mai wurin na samun lada ko? To kowa ya samu wani bikin ni kaɗai tattare.
Don aka ce mutum ya yi gidaje ya aje ana ɗan biɗala a cikin nan akwai matsala. To ya kamata kai ka san abin da kake ciki a rayuwa. Ka wanke dukiyarka domin kai ma ka samu wanka gobe in Allah ya kai mu.
Gidaje da ka gani ne masu zaman kansu a gidajen nan.
Na'am. Na'am.
Ba ni ne nake zaman kanmu ba.
Na'am.
Ni kawai na gida ne ake haya.
Na'am.
In sun ga dama suka bari don kansu. In ba su bari ba don kansu.
Na'am.
Ni dai kawai a biya ni kuɗina.
Na'am.
Yawwa ba ni na ce su yi ba. Ba dole ba ne.
Na'am.
Ko kuma ka je kai musu wa'azin sun daina su ci gaba da zama su biya ni kuɗina.
Na'am.
Kuɗina na kashe.
Na'am. Ba za ka ɗauki wa'azi ba, ba za ka ba da taimako ba.
A'a, don wannan batun kuɗi kan babu.
Na'am.
Ba za a samu ba.
To batun wa'azi.
Wa'azi, in ka samu wani lokaci in bana aikin komai sai mu zauna.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
Eh, sai tana ɗan gyangyaɗi kaɗan.
To masha Allah. Allah ba ka ikon fahimta.
Eh, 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 ɗan kwanta ne.
Allah ba da ikon fahimta. Eh, Allah ba da ikon fahimta. Kwanciya za ka riƙa yi wata rana in ka kwanta ma ba za ka tashi ba. To wannan rashin a'a wannan din muke so ka tsarkake.
Sai ka kashe ni. Ah, sai ka zo ka hau ruwan ciki.
A'a, ita wannan kwanciyar da za a kwanta ba a tashi ba ita muke so ka tsarkake. Domin in Allah ya nufe ka da zuwa barzahu to ka samu waɗannan kayayyakin ladan su taya ka hira. Na'am. Masha Allah mun barka lafiya.
Me haka?
Zo ki wuce.
Lafiya? Me ta maka kake dukanta?
Wannan yarinyar ba ta da mutunci. Ya zan aje ta komai na ta ni nake yi in abinci komai da komai sannan ta rinka munafuta ta tana zuwa tana bin wasu maza. Kin san Allah zo ki wuce.
Waye wannan din?
Shi ne gatanta a doron kasan nan. Ki ƙyale shi ya mata tuƙa maganin mai kwaɗayi kwaɗayi ke.
To, ko shi ne ɗan Alhaji?
Eh, ni ne.
Shi ne.
To kai in banda abinka dube ka gandan ɗan. Kawai ka samu mace kai ta jibganta haka. Ko namijin da yake auren mace ne ya aje ta a cikin gida bai ɗauke mata wasu hidindimun ba, dole ta bi ta personally, ballantana kai da ba kowa ba a wajenta.
Ye, she ma Malina. To kin ga da haka man ki ɗauke ta ki je ki kama mata ɗaki ki mata komai da wannan da abinci da komai duk abin da zan mata ki je ki mata ma.
Kaga duk ba za a yi haka ba. Kai kai haƙuri, ke kuma kakki kuma.
Ba ki ƙara ba. Ungo je ki aja.
Ita ta so ma ai ta ji jiki.
Sannan zan shiga. Zan fita in karɓo wani abinci.
Ibadar karuwa.
Kawai a wannan ke kuma sannan ki zo ki sa tirena ni. In fa na shigo ko gyaran murya ne, sai ta gyara zama. Kin zo za ki damun tireni.
Kaga biyu ina son magana.
Saura saura ta fito ki ce mata ta kira ni naji. Wallahi wallahi zo fatali da kayanki da ke da mu gidan.
Alhaji, duk wani dogaran al'umma yana kan jagoransu, haka iyalansa. Yanzu a ce Alhaji, kai kana sa ni a cikin masifa, ɗanka yana sa ni a cikin masifa, ya kake so ne? Me kuke so ne yanzu? Eh? Baka ji abin da nake faɗa ba?
Wani wa zo?
Shike.
Abin da bacci ke da waye ya zo?
Daga ina kake?
Daga shago nake.
To ya kasuwa? Da fatan dai ana ciniki ko?
A sosai, yanzu abubuwan ma sun ƙaru saboda mutane duk sun gane gurin ya fi ko ina sauƙin abubuwa.
To alhamdulillah. Allah ya ba da sa'a.
Ba kaya mu ya fi saura ba. Kai hankali saboda bashi ba abin da ke karya kaya komai yawansa bashi da ke karya kaya. Komai yawansa kuma zai ga shi. Yanzu da Allah in gaya miki wani magana. A san yadda za a yi don Allah baba na kuna nan gida. To abin da aka yi bai dace ba. Wallahi ba da shi wani ba zai rabin garin rogo ya karɓa.
A rabin kwano farko dai kwano ɗaya ne kuma shekaran da ya zo ya karɓi rabin kwano.
Na ji wancan kwano ɗaya ya karɓa. Na ce a bar shi. To yanzu ya karɓi rabin kwano. To kai gidan zuba ba kasuwa ba ce. Gidan zuba ba kasuwa ba ce. An maka ɗaya an maka biyu ya kamata ka iya ya ja girmansa. Kaya irin wannan ba san mugun buƙata.
Umma, kin gama abinci ba?
Na gama. A inda kake zuwa da baka ci abincin ba?
Zan ka ɗauka. Zan ka ɗauka ka ci. Bai ba kawai ba.
Wai fita za ka yi? A dawo lafiya.
Saura mu je kuma ta darga da mutuniya.
Ko?
Haba malam. Wannan gwandara ka san kwanta min wani abu. Zan tafi.
To, ina bayan ka kakka raga mata.
Kaki. Idan kana raga mace ba shi kenan kuma ta ga daman gidanka kenan gaba da baka da iko da shi.
Haka ne fa. Ba ma irin wa'inda kuka ajiye su a cikin gida.
To za ta shiga.
To shi ke.
Ina ciki kenan.
Ina ciki.
Magajiya, magajiya. Wai ya kuke da waɗannan mutanen na kawai a zuba ma ido in zaka wannan.
Kaga, ba waɗannan maganar su. Kaga Alhaji a waje?
Wai kuma ni ban haɗu da wani Alhaji ba. Sakitan haka ne ko sai wannan ne da idan su idan mutum kure su zuba mutum ni ba na son ba kowa nake son irin ka kallo na ba. Yanzu dai duk ba wannan ba gani.
To abin da yasa na kira ka, dama ina so mu tattauna wata magana ne. Wa'innan ƙananan 'yan tsakin yaran. So nake a ka tattara su gaba ɗaya ka aje su a gefe. Ya zamana mun soma mu'amala da kai. Kuma so nake in zauna daga ni sai kai.
Ba a ƙinta mutum amma fa kar ki manta ina da ƙuruciya fa ni. Idan na ƙi ɗan 19 17 na ɗau 20 22 da 3 da 4. Anya zan samu abin da ku nake so?
Kana ji? Duk wani kaɗe-kaɗenka ka tattara shi ka aje shi a gefe nan kaɗai ya ishe ka.
Zancen naki gaskiya ne. To amma wani hanzari ba gudu ba. Idan yanzu ni na yarda mun dawo muna soyayya da ke, shi kuma Alhaji ki yaya da shi?
Alhaji, ka daina magana Alhaji. Alhaji fa dama ni nake takura masa yake kwana a cikin gidan nan. Yana da iyalin shi. Kaga daga yau tun da ka yadda ka amince ya ci gaba da kwana gidan shi. Duk inda dare yayi zan saita mai hanya.
Kawai ki dora shi a ne. To ai kya je ki ɗauki tsoho ga sabo. A wannan watan zan cika shekara 22 zan yi birthday ma.
Ba matsala, na ɗau nauyin abu.
Sabuwar jita ce, kaɗa ni ba wahala za ta yi ba.
Aha, to shigo.
Allah sarki eh gada. A yanzu ma na rage akan da ke zo wani abu. Ni fa haɗuwa ta da ke ta seta ni sosai.
Allah.
Allah da fa amma fa taɓa yi mun ta yin wakilo na kisha.
Taɓi ai gaskiya ka san haka Allah yake abinsa. Allah in ya ga ka taɓarɓare sai ya ɗauko ka haɗa ka da shiryayye sai ka ga kai maka hau seti.
Ban kakki mun wani wannan ke ɗin shirye ce.
To gashi ko ka hau seti?
A to ai kan mu zo muna labari na tsakaninmu na jin daɗi kuma ki rinka sako son zuciya.
To shi kenan na yi.
Son zuciya nan na fi ki son zuciya wallahi.
Na yi shiru.
Yanzu kina ci? So nake ki shirya za mu je bakin beach. Alƙur'an yin wanka.
Lawa sha wanka.
Har yanzu ban gama ƙwarya ba wallahi. Alƙur'an. Kuma kina ji? Ina so in shirya mana wata tafiya za mu je wajen mai zuciya. Ajo za a yi.
Tun kwana biyu ba mu ci ba.
Madalla, ni ma abin da na gani na ga an kwan da yawa ba a je ba.
Wallahi.
Sannan akwai wasu kada za kawo gobe shago. Ana kasa in na karɓi kuɗin zan zo ki shirya mu tafi Shoprite. Ki je Shoprite ki ɗan duba abin da yake so mu tafi siyan lehina da waɗannan
Gaskiya godiya nake.
in ba muke ba zan wa.
Da Allah ya bar mu tare.
Yanzu menene matsalar ki? Gaya. Kowace iriya ce.
Ni yanzu ka san matsala ta kawai kayan abinci ne da ya ƙare da su turare na ɗaki da na jiki.
Haba. Ai. To ba yan Maiduguri ba ce ke? Hacca da zan je in siyo miki kayan turare.
Allah.
Allah. Yo ni kuma sannan kayan abinci da kike magana gobe da sassafe da kaina wannan kayan zan kawo su. Ba zan ma yi sako ko a'a da kaina da kaina zan kawo su.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Sannan kuma kuɗi in dai kuɗi ne ni baki da matsala da ni kuɗi zan baki kuɗaɗe masu nauyi ma da sun fi kuɗin abin da kike tunani.
Ai ni na san ka Allah dai.
Yawwa.
Ai labai. Ai kana ƙoƙari labai.
Ai mata sai ana haƙuri.
Kana burge ni. Wallahi labai kana burge ni.
Rike wannan ka hau keke napep.
To.
Nan gurin wannan ka ɗauki kirabi ka kai mata.
Iya kaɗan. Ai ba girman ka ba ne.
Allah ko.
Allah ya ƙara.
Hawa. Ai ni wannan masu zuwa gidan ne su tare.
Eh.
Haushin su nake ji wallahi.
Ba komai arziki ne. Arziki ne kowa zai ci. Bayan akwai me a bani kuɗin?
Ɗebo ukun ka kai mata.
A'a, me a bani kuɗin?
Ɗebo. Kuma ka gaya mata cewa shinkafar nan ana ka zan ka mata.
Allah.
Ka je a Lagos ah kawo ina yini?
Salamu alaikum. Jibrin. Gade ba.
An yi lafiya ba gajiya.
Na ce na gajiya. Ya gida ake kai ne?
Wallahi na ɗan yi aike ne nan.
Madalla, madalla. Ya kasuwar?
Yi wallahi. A kasuwa fa alhamdulillah komai sai kan kama ike.
Madalla. Wato wani al'amari ne yake tafe da ni. Eh, ka san wata ya yi nisa. Yau kusan 21 ga wata. To do Allah nake so Jibrin kai mun wani taimako. Shinkafa za ka ban tiya ɗaya da rabi. In Allah ya so bashi za ka bani. In Allah ya so, in Allah ya kai mu wata na karewa ina ɗauka albashi in ba ganni ba za ga yaran nan na turo maka shi. Na yi kuma da kuɗinka.
Baba ya ce mu kowaye kwalli ɗaya na dawa kada in kuskura in ƙara ba wani bashi ko kyauta ko aro ko wani abu.
Aka yi shi ta mun layi ce ko ma waye izo zancen bashi ko na abin nuna masa cewar gaskiya ba dama.
A matsayina na wan mahaifiyarka. Amma ka ce da ni ya ce kowaye.
Shi baban namu ma ce a i ko ita babar tamu ce ta zo kan ba ta.
Gaskiya ne, ni ma na biya ma ke. To ba damuwa. Na gode, ka ji Jibrin? A gaida yar uwar tawa.
Eh, a wannan za ta kai za ta sha Allah wannan faji za fa ta
Eh, ba damuwa. Na gode. Allah shi albarka.
Jawo ƙofa, jawo ƙofa. Wallahi kin bani mamaki. Haka, ba kin gane.
Ya? Alhaji nawa.
Wurin ga muke wani magana ba Alhaji kenan ba. Bukata ta da ke sirri ya zama kin yi sirri, ba za mu huɗa da wanda bai fahimce mu ba mu fahimce shi ba. Dan yau wato dan me za mu kai maganar mu wurin wanda za a ɓara mana da shi?
Alhaji, kar ka samu damuwa. Ba ka da matsala in dai ta wannan fannin ne.
Duk gidan da ke cika Kano. Sai da yi ba da hankalinki, ba za ki tsegumi ba, ba za ki ce surutu da sauransu tun da duk abin hankalinki. To so nake yi to wani harka ya zama ana tare, ana tare, ana tare, amma babban magana baki banda surutu. Kake tsegumi kake ga wani. Wallahi kashin ki abu shi ne ba abin da za ki yi.
Haba Alhaji, sai ka ce ba wise ba.
Ba wani waye, ba wani waye, ba wani waye.
Haba, ai ba.
Ran ba na ji kina magana da magajiya ba ta banki tana ta maki wani interview na ƙarya. Kina ta bata labari. Kin zauna ban dogari, kin zauna mai kujeri, kin zauna kagara, kin wuce, kin zauna ta gina, kin zauna yakila, kin zauna kundu, kin zauna a kusu, kin ke ba inda baki zauna ba ne a wannan wurin.
Gaya mata ne don ta san yes da gaske ina yawon ba na yi ba.
Duk yawan tafiya ku yawan mukamin ku. A ce wani certificate ne da shi, wani diploma ne da shi, wani digiri da shi, akwai digiri da biyu, akwai digiri da ɗaya. Wato yawan na zauna gari kaza, na zauna gari kaza.
Sosai ma kuwa.
Abin da ya sa ke ga magajiya za ta yi tafiya. Za su ce kanin baban su ba yi lafiya ko kurkunu ki ko me oho. Da ke so ki je gida ki kirka shi share min ɗakin ki kwance ki. Amma kar ki zo sai dare kada wani ya ganki kin so. In ki iya kin samu, in baki iya ba.
Ai Alhaji, kar ka samu damuwa.
To ko da haka.
150 times 180.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, hidima 27,000 kenan.
Na'am.
Ya garin?
Ɗan Alhaji, ni dai wani taimako na zo nema gurin ka, amma idan da hali ba in zai yi.
Hidima, taimako, Allah sa zan iya.
Ɗan Alhaji, wallahi yunwa nake ji. Bashin taliya nake so ka bani leda ɗaya da kifin gwangwani idan da hali.
Ba.
Wallahi tun jiya ban ci abinci ba. Shirin na so ka taimaka min inda hali.
Wato hidima abinda kuka kasa ganewa a karatun duniya da karatun bariki. Shi fa ita inda fa kuka rabu da saurayinki fa shi kenan kika koma gaba ɗaya ɗan abin shafa nan ma babu.
Ɗan Alhaji kenan. To ai kai ne, ni fa duk duniya kai nake so yanzu dai. Ina ta maka inkiya, ina ta maka inkiya, amma kai baka gane ba.
Allah ko?
Shine na ce to bari mu hakura.
Kuma ni kai na fa sai da na yi tunanin so na kike yi. To amma saboda kin san ni din ba wani wannan nake da shi ba. Lissafi na ƙaramin lissafi ne. Sai na kasa gano so na kike yi. Amma kuma to kuma
Safara kuma haka bani wata bazawarar dariya. Haba, ɗan Alhaji, sai ka ce ba wani waye ba? Kana riƙaƙƙen ɗan bariki?
Allah ko?
Har ka zauna baka san siga da zaka ka ɓoye wani alaƙan ba tare da kowa ya sani ba? Ai har sai mu yi mu gama bata sani ba, haba kamar ba wani fitacce ba.
Black market kenan.
Haka nake nufi.
Ni tunani na bai taba kamun za mu iya black market ba. Kwantar da hankalinki. Daga yau kin san Saratu Gidado? Kin ga girma irin na Saratu Gidado dasa kenan? To sai kin fi dasa girma in dai ina raye. Allah sarki hidima!
Alhaji na, ɗan Alhaji nawa,
Za ki ga hidima alƙur'an.
ɗan Alhaji nawa.
Subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.